A Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, a volume na 14, namba na 318 19, suna cewa idan kasuwanci irin wannan an yi shi a babin abin da ake cewa mudaraba ne, mudaraba Islamic finance ne. In tsarin mudaraba ne ya halatta, in ba tsarin mudaraba ba ne bai halatta ba. Mudaraba yadda yake shine, misali ni da aramma, aramma yana da ɗan kuɗinsa naira miliyan 5, sai bani miliyan 5, sai ya ce ni ba kuɗi na a ciki, na juya wannan miliyan 5 ɗin, amma da sharaɗi idan ya ce a cikin miliyan 5 duk wata zan bashi 5% ko 10% ko 20% na miliyan 5, ko kuma ya ce duk wata a cikin wannan kuɗin zan bashi, for example, naira 250,000 misali a duk wata, kaga ya zama kamar 2.5% ko 500,000 5% na uwar kuɗi, a nan haramun ne saboda ya zama interest. Da ya ban kuɗin sai zama abin da za mu raba ba percentage ɗin uwar kuɗin ba ne, percentage ne na riba. Sai ce ka riƙe kuɗin nan miliyan 5, in duk abin da ka samu a wata kana juya mana, za ka ɗauki kashi 50 cikin 100 kai mai juyawa, ni mai uwar kuɗi zan ɗauki kashi 50 cikin 100. To a nan ya halatta. In muka ci ribar 100,000, zan ba shi 50,000, ɗauki 50,000. In an ci ribar miliyan 1, zai ɗauki 500,000, zan ɗauki 500,000. Kaga a nan ana raba percentage ne na riba, ba wani percentage na uwar kuɗi ba. In na uwar kuɗi ne, abin da za a riƙa bayarwa duk wata a tabbace ke, baya canjawa. In kwa percentage na riba ne, to wata riba watan a samu da yawa, watan a samu me ɗan kaɗan. So kaga bambancin kenan. So ba a wannan agreement na zan riƙa baka riba na uwar kuɗi, sai dai percentage na uwar kuɗi, sai dai percentage na riba. Zai iya cewa kashi 70 nasa ne, 30 nawa ne, yayi. In na amince shi kenan yayi. Sannan kuma a wurin in a cikin mudaraba ne, yadda aka ci riba wata ran kuma wata ran za a faɗi. Dole ya zama akwai yadda da kaddara cewa wata ran an samu, wata ran za a rasa. Amma in agreement ne na riba daga percentage na uwar kuɗi, kullum a sama ake kaman aluja. To wannan bai halatta ba. Islamic finance da ya halatta shi a yi shi, kana iya yin mudaraba, kana iya yin kuɗi daban, mai juya kuɗi daban, amma suna tarayya wajen amfanuwa daga riba ɗin. In a wannan ne ya yi, in kuma a wancan ne na uwar kuɗi, a magana mafi inganci bai halatta ba. Wallahu ta'ala alam.